Kundin Hausa Novels.
Ba mahaukaci ba ne. Babi na 7. Ido ta tsira masa tana auna maganarsa, ya buga mata muguwar tsawa da faɗin, "Ba za ki bani amsa ba?" Ta ce, "Ba soyayya muke ba, Allah ne kawai ya haɗa jininmu nake tausayi." Ya wanke fuskarta da wani azababban mari yana huce ya ce, "Ni za ki mayar mutumin banza ko? Wannan ɗan iskan mutumin ban yarda da shi ba. Kina tausayinsa, shi zai iya cutar da ke, saboda haka aure zan yi miki, kai kuma ka saurare ni da kyau." Ya tsira masa idanuwansa da ke cike da tsantsar ɓacin ran marin da ya yi wa yarinya. Ya ji ciwon hakan har cikin ransa. Cikin isa ya ci gaba da cewa, "Wannan yarinyar ta fi ƙarfinka, ba zan baka aurenta ba domin baka da komai, mahaukaci kawai." Yana kai ƙarshen zancensa ya ja hannunta suka shiga motar da ta tsaya a gabansu. Ya jima a tsaye a bakin titin yana nazari da tunani akan al'amarin, can kuma na ga ya tsallaka titin ya bi wata hanya ya miƙe. "Ranka ya daɗe, ina sauraron ka." Ɗaya daga cikin yaransa ke wannan maganar yayin da yake tsugunne a gabansa. Ya ajiye jaridar da ke hannunsa na tsaye ce, "Sule, kai ne ka san gari sosai, ka san wata unguwa Ja'in cikin garin nan?" Ya yi jim na minti 2 kafin ya ce, "Eh, ranka ya daɗe, ina dai jin sunan unguwar amma ban taɓa shigar ta ba. Amma wani lokaci muna bi ta hanyar tare da kai idan za mu je babban kamfaninka na siminti da ke Sharaɗa." "To ai ta kwana gidan sauƙi tun da ka san hanyar. Wani aiki za ka yi min akan wani mutumi, ina so ka yi min bincike sosai a kansa." Ya ce, "To ranka ya daɗe, babu damuwa, ya sunan mutumin?" Shiru ya yi na minti 2. "Sunansa Jamilu, idan bai manta ba, domin can da daɗewa ya taɓa bugun cikin yarinyar ta faɗa masa sunansa da kuma unguwar da yake zaune. Sunansa Jamilu, amma akwai wani suna da jama'a ke kiransa. Ya kwanta min a rai, amma hakan ba zai zama matsala tun da mutumin sananne ne a cikin unguwar. Bincike a kansa ba zai iya wahala ba." Ya ce, "To babu damuwa ranka ya daɗe. Insha Allah zan yi ƙoƙarin sanin wane ne mutumin domin kawo maka cikakken labari a kansa." Ya ce, "To Allah ya taimaka, ina tsimayenka daga nan zuwa gobe da safe." Ya miƙe da faɗin, "Insha Allah ranka ya daɗe." Da sauri ya nufi parking space ya fito da mota domin cika umarnin mai gidan nasa. Na jima ina kallonsa ina hango nagarta da dattijantaka a tare da shi. Cikakken mutum ne kamili a zahiri da baɗini. Domin yadda yake tafiyar da rayuwarsa a nutse shine zai tabbatar maka da cewa ya san abin da yake yi. Da wuri ya dawo gidan ya umarci Jamila cewa ta shirya da sauri kada magariba ta yi ta je ta kira masa Shahida. Maza su zo tare yana neman ta. Inda Talatu ta ji haka ta san da wata a ƙasa. Sai ta bi shi ɗakin ta same shi a kishingiɗe yana ɗan zancen zuci. Gefensa ta zauna da faɗin, "Na ga ka aika a kira maka wani yarinyar, a jikina na ji ruwa baya tsami banza." Ya kalle ta na saƙon 2 kafin ya ja tsaki da faɗin, A nan kika fi kauri, gulma da tsugudidi. Dube ki dan Allah kamar ba mace ba, wannan tufafin na jikinki idan ban mance ba yau kwanansa 4 a jikinki." Hannu ta ɗaga masa da faɗin, "Ya isa, kada ka ci min mutunci. Shin da kake wannan maganar ka siya min sabulun wanka ko omon wanki ne?" Shiru ya mata banda hararta babu abin da yake ta ce, "Da fatan da yarinyar nan ba gidan nan za ta dawo da zama ba, domin wallahi ba zan iya riƙe ta ba, ni ma na ji da nawa." Tsakaninta da Allah take maganar. Ya gyara zamansa da faɗin, "Aure zan yi mata, ita ma ta huta da wannan cin mutuncin naki." Taɓa baki ta kafin ta ce, "Aw, ashe ta samu mijin aure amma babu labari." Ya ce, "Wannan mutumin ne da yake bi na bashi, zan bashi kyauta a madadin kuɗinsa. Kin san yarinyar na ƙashashiya ce, za a sha wahala kafin a samu mai aurenta. Shi yasa ne yanke shawarar auren aura ma Saminu, tun da shi ɗin ma kansa ɗaya da rabi ne." Farin ciki ya cika zuciyar Talatu, babban burinta a duniya a ce Shahida ta wulaƙanta. A maimakon ta nuna masa kuskuren abin da yake shirin aikatawa, sai ta ci gaba da ƙarfafa masa gwiwa cewa hakan da ya daidai ne domin shi yake da iko da ‘yarsa. Cikin wannan halin Shahida da Jamila suka yi sallama a gidan. Talatu ta fito daga ɗaki tana washe baki, abin mamaki cikin sakin fuska ta amsa gaisuwarta. Ita kanta Shahidan abin ya bata mamaki matuƙa. Durƙushe take a gabansa, gabanta in banda faɗuwa babu abin da yake. Tun kafin ya yi mata magana ta karanci komai a fuskarsa. Labarin gizo baya wuce na ƙoƙi. Saura kwana 3 wa'adin da ya bata ya cika. Wasu zafafan hawaye suka shiga tsere a saman fuskarta. Fuska a murtuƙe daka mata tsawa da faɗin, "Ba kuka na ce ki yi min ba Shahida, ki saurare ni da kyau. Kina ji na ko?" Ya ƙarashe magana da ƙarfin gaske wanda har sai da su Talatu suka ji.
Sautin muryarsa, "Ina fatan baki mance magana ta da ke ba ta ƙarshe." Murya na rawa da yanayin maganar ta ce, "Ban mance ba, baba." Ya ce, "Wa kika tsayar a matsayin wanda zaki aura?" Kai tsaye ta ce, "Babu kowa." Ya jima yana kallon ta kafin ya ce, "To ba za ki mayar da ni mutumin banza ba, kina yawo goɗe-goɗe a gari, ni ba shashashen uba ba ne. Tunda kin kasa tsayar da mijin aure, ni a matsayina na wanda na haife ki, zan aurar da ke ga wanda ya cancanta. Saboda haka ki zauna cikin shiri, ki kuma shaida wa kakarki cewa na yi miki miji, zan haɗa ku tare da Hadiza na aurar da ku a lokaci guda." Wani irin kuka ne ya ƙwace mata, murya a sarƙe take faɗin, "Baba, kada ka yi min haka mana, ka yi min adalci, ka sake bani dama a karo na biyu, insha Allah zan fito da wanda nake so." Kafin ma ya yi magana, Talatu ta bankaɗo ɗakin ta shigo, domin duk abin da ke faruwa suna ji ita da yaranta. Ta ce, "Wane irin adalci kike so a yi miki? Ai ki gode wa Allah tun da har kika samu wannan bawan Allah ya amince da cewar zai aure ki a matsayinki na miskiniya. Ki daina ɗaukar kanki cikakkiyar mutum kamar kowa." Maganganun Talatu sun yi mata tsafi sosai, a shari'ance ma sun yi tsauri da yawa. Jahili ne kaɗai yake bambance jinsin mutum wanda Allah ya halitta, mai lafiya ko mara lafiya. Duk wata halitta da Allah ya yi akwai manufa, kuma ba don baya son sa ya halicce sa hakan ba, shi ya fi so ya gansa a hakan ne. Da ƙyar ta iya yunƙurawa ta tashi, hanyar fita kawai ta nufa, hannunta ƙunshe a bakinta, kukan da take dannewa ya ƙi dannuwa, sai fita yake, hawaye kuwa a saman fuskarta sai tsere suke. A bakin titi a daidaita sahu ya sauke ta. Yanayin tashin hankalin da take ciki ya sanya bata lura da shi ba. Yana daga can tsallaken da jarkar ruwa a hannunsa zai je ya samu ruwan alwala a tuƙa-tuƙa. Shi ya ganta a firgice, hankalinsa kuma ya tashi ainin gani yadda take kuka, ya bi ta da kallo lokacin da take karya kwanan layin gidansu. Sai da ta ƙure wa ganinsa sa'annan ya tsallaka titin cikin damuwa ya nufi inda tuƙa-tuƙar take, yana tunanin abin da yake damunta. Cikin matsanancin tashin hankali da damuwa ta shiga gidan, kai tsaye runguma kakar ta yi tana rera wani irin kuka mai tsima zuciya. Duk da ta kasance na ƙasashiya, ba za ta so a yi mata irin wannan auren ba. Gaba ɗaya al'amarin bai kwanta mata a rai ba. Wannan shine dalilin da yake sanya ta zub da hawaye. Baba Asabe ta riƙe ta suka shiga ɗaki a tare. Ita kuwa Sala ko a jikinta, taɓa bakinta ma ta yi ta ci gaba da aikin gabanta. Da ƙyar baban ta rarrashe ta ta ɗora da faɗin, "Dama tun da na ga wannan kiran na gaggawa na san akwai abin da zai faru. Jamilu ba shi da kirki ko kaɗan, ki yi shiru ki faɗa min abin da suka yi miki." Ta sa hannu ta goge hawayen da ke gudana a saman fuskar ta, ido jawur ta kalle ta da faɗin, "Wai aure zai yi min." Baban ta zuba mata ido cike da mamakin maganar. "Aure kamar yaya?" Ta sake tambayar ta domin jin cikakken bayani. Murya na rawa da yanayin maganar da ta fara shaida mata hukuncin da baban nata ya yanke a kanta cewa lallai zai haɗa ta aure da wanda ya ra'ayi. Baba Asabe ta yi tsalle ta dire ta fara surfa bala'i. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, ta ce, "Wato yanzu ne zai nuna iko a kanki saboda ba shi da kunya, an gama yi masa wahala, kin girma, kin zama mutum, shine zai shigo da wannan magana? To wallahi bai isa ba, matuƙar ina raye ba za a yi wannan auren ba." Kawu Musa ya shigo gidan ya riski maganar ya zauna. Baban tana sake jaddada masa cewa Jamilu bai isa ba, ya yi kaɗan, sai dai duk inda za su shiga su shiga, amma ba za ta bari ba. Ya ce, "Baba, musulunci ne ba da damar hakan, ai budurwa ce, mahaifinta na da ikon zaɓa mata mijin aure. Bazawara ce kaɗai ke da ‘yancin zaɓar mijin da take ra'ayi, saboda haka babu ruwanki, ki cire kanki daga wannan maganar." Ta ce, "Ka san Allah ba zan lamunta ba, domin da yarinyar nan ba ta da cikakkiyar lafiya, ba zan bari garin son zuciyarsa ya aura mata bara gurbi ba, a jikina nake jin akwai dalilinsa na aikata wannan abu." Ya ce, "To shikenan, yanzu abin da za a yi shine zan yi bincike a kan lamarin. Idan ya kasance shi wanda ake so a yi auren da shi mutumin kirki ne, ya tara duk abubuwan da ake da buƙata, haka ake so. Amma idan akwai mishkila a tare da shi, nima ba zan bayar da goyon bayan tabbatuwar al'amarin ba." Ta ce, "Eh, hakan yayi. Na baka wuƙa da nama, ka yi min bincike akan shi Jamilun da kuma dalilin da yasa yake so ya aura mata wanda ba ta so." Ya miƙe da faɗa, "Insha Allah zan yi ƙoƙarin gano yadda al'amarin yake." A daren ranar Shahida bata iya rantsa ba, sallar dare ta kwana tana yi tana kuka da roƙon Allah ya mata zaɓi na alkhairi. A cikin ranta take jin za ta iya auren baban baba akan dai ta auri mutumin da mahaifinta yake ƙoƙarin aura mata. Tun bata gan shi ba, take masa wata irin tsana. Da yamma tana ɗaki a kwance tana tunanin rayuwarta, ta tsinkaye muryar yaro, wa ana sallama da Shahida, in ji Saminu Abbatuwa.
Gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Baba Asabe ta harari yaron a fusa ta ce, "Ka je ka ce bata nan." Yaron ya juya ya fita yana dariya, daman ya san za a rina. Tunda mutumin ya aiko shi gidan, zuciyarsa ke raya masa cewa ba zai samu ganin budurwar da yake so ba. Duba da irin halittarsa da tarin munin da Allah ya yi masa. Ashe bata haƙura ba. Hijab ta zura a wuyanta ta kama hanyar fita tana surutai akan al'amarin. So take ta ga mutumin ta yi masa cin mutunci. Shirgegen mutum ta gani da ƙaton ciki a tsaye a ƙofar gidan nata. Ta kalli tafkekiyar ƙafarsa da dunduniyar take waje sakamakon takalmin da ya yi masa kaɗan. Farce zaƙo-zaƙo, ƙafafun sun yi wata irin dauɗa da kaushi da faso, abin babu kyawun gani. Ta kalli sumulmulallen kansa da fuskarsa da ke zuba uban ƙyalli, ƙwayar idonsa jajawur ga su cike da kwantsa. Da alama dai yana da matsalar ido. Hankalinta bai tashi ba sai da ya wangale bakinsa yana dariya, babu haƙoran sama da na ƙasa, sai turame a gefe da gefe, mummunan wawulo ne da shi, ya zube har ƙasa yana gaishe ta. Gefe ta matsa, gabanta na dukan uku uku, lallai Jamilu ba shi da mutunci. Ina yarinya kankanuwa kamar Shahida za ta kai wannan katoton mutumin? Ta gaza furta komai sai kallonsa take tana tunanin yadda za ta ɓullo wa al'amarin. Baba Asabe, ina wuni? Maganarsa ta dawo da ita hayyacinta. Ta amsa, "Lafiya lau, kai ne kake sallama da Shahida?" Ya ce, "Eh, ni ne, sunana Saminu Abbatuwa. Ina sana'ar sayar da dabbobi a kasuwar Abbatuwa da ke cikin wannan gari na mai albarka." Ta girgiza kai da mamaki a tattare da ita ta ce, "Waye ya turo ka gurin Shahida? Ko kuma kai ka ganta kaga kana so?" Ya shiru yana nazarin magana ta, fuskarsa ta sauya da ɓacin rai. Ashe Hujjaj bai daidaita komai ba amma ya sa shi zuwa domin a ci masa mutunci. Ta sake maimaita masa tambayar ta farko. "Shin turo ka aka yi ko kuma kai kaga yarinyar kake so?" Ya ce, "Mahaifinta ne fansar min da ita a madadin kuɗin da nake binsa." Gabanta ya wani irin faɗuwa, dama ta san ruwa baya tsami banza. Ta kalle shi rai a ɓaci ta ce, "To, ka koma ka shaida masa cewa ni Asabe ya yi ƙarya, bai isa ba ya sanya yarinya a caca. Na shirya zuwa kotun koli da shi akan wannan al'amarin." Ya sa hannu ya sharce gumin da ke saman goshinsa ya kalle ta da mummunar fuska ce, "Dama ba ni na nema ba, shine ya yi min kyautarta a madadin kuɗin da nake bin sa kimanin 350,000 saboda ya kasa biya na, don haka yanzu daga nan gidansa na nufa domin mu yi wacce zami." Ta ce, "Wannan kuma ya rage naku." Gida ta shige tana bambami da mamakin al'amarin. Dawowarsa kenan daga kasuwa, Sami ne ya masa dirar mekiya. Inda ya fito ya ga yanayin fuskarsa ya tabbatar da cewa lallai akwai matsala. Ya buɗe baki kenan zai yi magana ya katse shi ta hanyar faɗin, Unguwar Giginyu. Shukura cikin matsatsin kaya ta fito da wani ƙaramin mayafi a kafaɗarta, wanda da shi gwara babu. Hannunta riƙe da makullin mota tare da handbag, tana wani irin ƙamshi mai fuskar hankali. Shukura karatun law ta yi. Yanzu haka ta kammala tana fafutukar aiki. Mahaifinta ya ce ba da yawunsa ba, domin dai babban burinsa bai wuce a ce ya aurar da ita ba, duba da yadda ta kai munzalin auren. Bayan haka kuma tana aikata abubuwa marasa kyau irin wanda baya so. Hakan kuma baya rasa nasaba da sanya hannun uwarta akan dukkanin abin da take. Ganinsa zaune a gurin hutawarsa ya sanya jikinta ya yi sanyi, sai ta hau duru-duru. Ya kalle ta tun daga ƙasa har sama, yanayin fuskarsa ya sauya da ɓacin rai. Yarinyar na so ta zubar masa da mutunci a gari, domin ya jima yana hana ta shigar kaya irin wannan amma ta ƙi ta daina. A kullum burinta ta fitar da tsiraicinta waje. Cikin ɓacin rai ya ce, "Shukura, ba kya jin magana ko?" A sanye ta ce, "Daddy, ka yi haƙuri don Allah." Ya ɗaga mata hannu da faɗin, "Koma cikin gida." Sai ta fashe da kuka da faɗin, "Daddy, ka yi haƙuri ka bar ni don Allah." A shagwaɓe take maganar. Ya duba agogon da ke ɗaure a hannunsa, 6:30 ne, madab ake da kiran sallar magarba. Ce, "Ina zaki je?" Hanci ta ja da faɗin, "Bikin ƙawata a can Karkasara." Girgiza kansa ya da faɗin, "Ki koma gida, babu inda zaki je." Yadda ya faɗi maganar babu wasa ya sanya ta juya a guje tana kuka. Ta zube a jikin kakar uban tana bursheken kuka. Hajiya Saude hankalinta ya tashi a duniya, ta tsani ɓacin ran yarinyar, dalili ita kaɗai ce babu wasu. Shi yasa take lallaɓa ta. Ta dinga rarrashin ta kan ta yi shiru. Ta faɗa mata abin da yake faruwa. Ta ce, "Daddy ne ya hana ni zuwa, kuma kin fi kowa sanin yadda nake da Samira. Ƙawata ce sosai, ai bai kamata Daddy ya hana ni zuwa bikinta ba." Ta ce, "Ai kuwa bai kamata ba wallahi, shi yasa lokacin ba na son zamansa a gida saboda yana matsanta miki da yawa. Bari ya shigo na ji dalilinsa." Tana rufe baki ya shigo da niyyar ɗaura alwala, ta dakatar da shi ta hanyar kiran sunansa. "Alhaji Habu." Ya amsa tare da tsaya yana sauraron ta. "Me dalilin da yasa zaka hana yarinyar nan zuwa bikin ƙawarta?"
Kana fa matsanta wa yarinyar nan, Alhaji Habu. Babu wasa a fuskar sa ya ce, Hajiya, wani irin biki ne wannan wanda sai magariba za a yi shi? To ba zan lamunci wannan shashancin ba. Bayan haka kuma dubi suturar da take jikinta, tuntuni na hana ta sanya ɗinkuna irin wannan, amma ta ƙi ta daina. Wannan dalilin ya sanya na hana ta zuwa kowane irin biki. Ta haƙura da shi tun da ba ta jin magana ta. Ta kwantar da kai da faɗin, ai ba za a yi haka ba, yarinyar nan Samira ƙawarta ce, tare suka yi karatu. Ya kamata a ce Shukura ta halarci bikinta, kai haƙuri, ka bar ta ta je. Ba don halinta ba, sai dai ni nake nema mata alfarma. Ya sauke ajiyar zuciya da faɗin, to shikenan, amma ta sanja kaya lalle kuma ki sanya hijabi a jikinki kafin ki fita. Da sauri ta ɗaga kanta da faɗin, insha Allah, na gode Daddy. Ba tare da ya ce komai ba ya bar gurin. Kamar gaske ta fito da katon hijab har ƙasa, ta yi wa Hajiyar sallama ta fita. Tana shiga mota ta cire hijab ɗin. Tana jan tsaki, ƙaramin mayafin da ke cikin jakarta ta fito da shi ta rataya a kafaɗarta. Sannan ta kunna motar, ta fige ta da ƙarfin gaske ta fita daga gidan. Kai tsaye Rijiyar Zaki ta nufa gidan Hajiya Zaliha, domin sun yi waya da mamanta ta ce ta same ta a gidan, domin ita ma bata jima da sauka a garin ba. Tashin hankali kenan. Tun a bakin titi aka tare shi aka shaida masa abin da yake faruwa. Bai gaskata ba sai da ya karya kwanan layin gidan ya ga zahiri. Tun daga nesa yake hango jama'a cike a ƙofar gidansa, ga katakwaye da katifu da sauran abubuwan amfaninsu nan a watsa a gurin. Tonan silili Saminu ya zo ya yi a gidan bayan fitarsa ya sa zaratan samari suka dinga watso musu kayansu waje. Hadiza da sauran 'yan uwanta sai kuka suke, ita kuwa Talatu tana zaune a ƙofar wani gida, abin duniya ya dame ta, makota da 'yan uwanta sai bata baki suke. Saminu ya sa katon kwaɗo ɗan makulli ya kulle gidan ya tafiyarsa. Hujjaj tun da yake bai taɓa tozarta irin yau ba, ya rasa da wani ido zai kalli jama'ar da ke wurin, kawai sai ya huce fushinsa akan Shahida, ya dinga gaura mata mari yana faɗi, kin ga irin abin da kika janyo min ko? Kin ga tozarcin da kika janyo min ko? Ya dinga kwashe ta da mari yana hauranta da kafarsa har sai da ta durƙushe a gurin tana wani irin kuka. Da ƙyar aka janye shi daga gurin ana ba shi haƙuri. Malam Habu makocinsu ya ja shi gefe yana ba shi baki da faɗin, haba Alhaji Jamilu, ka nutsu mana, ita kuma wannan yarinyar da kake dukanta me laifinta da zaka huce fushinka a kanta? Dama tuntunin nake faɗa maka ka gyara kuskurenka saboda irin wannan rana, to yanzu ga abin da ya faru. Ya cire hular da ke kansa yana firfita da ita, ya ce, Malam Habu, wallahi ban taɓa tunanin Saminu zai yi min wannan tozarcin ba, amma babu komai, tsinanniyar yarinyar can ce ta janyo min, domin da ta amince da buƙata ta da tuni haka ba za ta faru ba. Kamar ni a ce an tozarta ni irin haka. Malam Habu ya ce, yanzu dai mu bar wannan maganar, insha Allah komai zai daidaita. Akwai ɗaki da rumfa a cikin gidana, zan baka aro ka shiga ka zauna kafin mu ga abin da Allah zai yi. Da zafar ajiyar zuciya ya sauke da faɗin, na gode sosai Malam Habu, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce, babu kuma, bari yanzu na sa yara su kwashe kayan su shiga da su. Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Ya amsa da amin yana bin gurin da kallo, manya da yara sun cika sun yi dafifi a gurin, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Ranka ya daɗe, wallahi na ɗauka binciken da ka sanya ni zai bani matsala, sai ga cikin hukuncin Allah kuma ya zo da sauƙi, don lokacin da na shiga unguwar ban sha wahalar sanuwa Alhaji Jamilu ba. Zaman sa ya gyara nutse ce, Sila, ni ma na yi farin ciki da haka, ina fatan zan samu kyakkyawan labari daga gare ka. Fuskarsa ta sauya da alhini da kuma jajanta ya ce, Yallaɓai, al'amarin mutumin dai babu arziki, babu kuma kima da mutunci. Ina sauraron ka, ya faɗa tare da mayar da hankalinsa gare shi cikin rashin jin daɗin abubuwan da ya gani da idonsa. Ya shiga warware masa abin da ya faru, ya kuma ɗora da bashi labari da ya samu daga bakunan mutane da sauran jama'ar da ke makotaka da shi, domin ya tabbatar masa da gaskiyar bincikensa. Ya nuna masa hotonta da ya ɗauka lokacin da yake ta zazzabgawa yarinyar mari ana bashi haƙuri. Ya karɓi wayar yana duba hotunan, ransa ya yi masifar ɓaci ganin yadda yake dukan yarinyar har da ƙafarsa. Babu shakka wannan mutumin ba shi da mutunci, kuma bai san darajar ɗan adam ba, kuma jahilci shi ke damunsa ba wani abu ba. Hakika ya ji ciwon yadda yake tozarta yarinyar a gaban jama'a, amma bai nuna hakan a fuskarsa ba. Ya miƙa masa wayar da faɗin, goge hotonta daga wayarka. Da sauri ya goge gaba ɗaya kamar yadda ya umarce shi. Ya kalle shi a nutse ya ce, da safe idan Allah ya kai mu Ka je ka nemi shi mutumin da ya tozarcin domin jin cikakken ƙarin bayani daga gare shi. Ina so ya tabbatar maka da iya adadin kuɗin da yake bi daga baya, sai mu ga ya za a yi. Ya ce insha Allahu zan yi ƙoƙarin ganin hakan ya tabbata. Ya ce masha Allah, ka tashi ka je kawai, sai Allah ya kai mu gobe. Ya miƙe yana godiya, sannan masa sallama ya tafi. A daren ranar bai kwanta ba sai da ya yi istikara akan al'amari. Ya wayi gari da yarinyar a cikin ransa. Yana tausaya mata sosai, yana kuma so ya aure ta, amma yana tunanin wani abu a cikin ransa. Duk da hakan ba haramun ba ne, amma yana ganin kamar yarinyar ta yi masa ƙanƙanta da yawa idan an yi duba da matakin shekarunsa. Ya yi mata girma domin yana kallonta ne kamar 'yarsa Shukura. A zahiri shekarunsu na iya zuwa ɗaya. Sule ya zo masa da cikakken bayani akan Saminu, ya warware masa komai da yadda Hujjaj ɗin ya dinga yaudararsa har ya yi masa alƙawarin bashi auren 'yarsa. Daga baya kuma ya dinga yi masa yawo da hankali. Wannan shine dalilin da ya sa yanke wannan hukuncin. Ba a ja dogon lokaci ba ya umarci Sule da kuɗin 400,000 ya je ya kai wa Saminu domin kashe wutar. Ya ce ko ma lallai ya je ya buɗe gidan da ya kulle, amma ya gargaɗi Sulen cewa kada ya kuskura ya shaida masa cewa ga wanda ya biya kuɗin. Saminu ganin har da riba akan kuɗinsa ya sa da saurin gaske ya sa rigarsa ya fito kai tsaye gidan Hujjaj ɗin ya nufa. Lokacin ya fita yawon malamai, burinsa kawai a ɗaura bakin Saminu sannan ya wulaƙanta a duniya kamar yadda ya wulaƙanta shi. Sai Malam Habu ne ya karɓi makullin ba tare da ya bi ba'asin komai ba ya buɗe gidan. Ya sa yara suka dinga kwashe kayan suna shiga da su. A gari ya ji cewa Saminu ya dawo da makulli har iyalansa sun koma ciki. Sai ya sake gaskata ƙarfin aikin malamin da ya taimaka masa, domin duk a ganinsa aikin malamin ne ya tasiri. Ɓangaren Baba Asabe kuwa da ƙyar ta waye gari, domin tun da Lurwani mai kanti ya shaida mata cewa Hujjaj ya tafi da Shahida, hankalinta ya tashi matuƙa har ta yi niyyar zuwa gidan su yi wacce za su yi. Kawo Musa ya hana ta, ya ce a rabu da shi su ga iya gudun ruwansa. Kasa haƙuri ta washe garin ranar da yamma ta shirya ba tare da ta yi shawara da kowa ba ta nufi gidan, domin ba ta tsammanin za ta zuba wa mutumin ido ya yi abin da yake so a kai marainiyar Allah. Dole sai ta yi masa karakare ko karakare sannan za su daidaita. Lokacin da ta isa gidan baya nan, amma kuma dab yake da dawo domin ya yi shiri na musamman na zuwa mahaɗarsu. Babu yabo babu fallasa, Talatu ta karɓe ta suka gaisa sama-sama kafin ta bar ta zaune a wurin. Jamila ta shigo gidan hannunta riƙe da baƙar ledar da ke ɗauke da kayan miya a gwalagwaje. Ganin ta ya sa ta washe baki da faɗa, "Baba, ke ce a gidanmu?" Ta saki fuska da faɗi, "Ne ce Jamila, ai na jima da zuwa, ina zaune ina ta jiran dawowar babanku." Ta ce aiko yana kan hanya domin lokacin dawowarsa ya yi. Talatu ta fito daga kicin ranta ɓace, ta harare ta da faɗin, "Sarkin shishshigi da cusa kai, a maimakon ki kawo min aiken da na yi miki shine kika tsaya kina neman suna ko?" A sanye ta ce, "Ki yi haƙuri." Tsaki ta ja da ƙarfi ta fusgi ledar da ke hannunta. Ai kuwa ta yage, kayan miyan suka watse a wurin. Sai kawai ta hau ɗura mata ashirin ta ɓace, ta yi saurin barin gurin tana tur da halin mahaifiyarsu, san ba ta da ɗabi'a mai kyau. Shahida ta fito tsakar gidan da alamun bacci a idonta. Jamila ce da ta shiga ɗakin ta tashe ta daga baccin tana shaida mata zuwan Baba Asabe. Ganin ta yasa zuciyarta karyewa, sai kawai ta zube a jikinta ta fashe da wani irin kuka mai sesa zuciya. Jin kuka ya cika gidan ya sanya ta gaggawar fitowa daga kicin da ludayin miya a hannunta. Nan ta iske Baba na rarrashinta da faɗin ta yi shiru ta share hawayenta, matuƙar tana raye babu mahalukin da ya isa mata auren dole. Karab ta buɗe baki ta ce, "Wannan fa ba huruminki ba ne Baba, ina nema ki wuce gona da iri akan yarinyar nan." Ta ɗaga mata hannu da faɗin, "Saurara haka, kada ki yi min rashin kunya, ba gurin ki na zo ba, gurin mijinki na zo, kuma shi nake zaman jira. Saboda haka kada ki kuskura ki ƙara wata magana a cikin wannan al'amarin." Ta ja dogon tsaki tana surutai ƙasa-ƙasa. Ta juya ta shige kicin domin ci gaba da aikin da take yi. A gaggauce ya shigo gidan, sai kawai ya yi tozali da ita a zaune tare da yarinyar a kusa da ita. Kallo ɗaya ya yi mata ya san da abin da ta zo. A tsaye ba tare da ya rusuna ba ya gaishe ta, ita ma fuska a ɗaure ta amsa. Da sauri ya nufi hanyar ɗakinsa sai ta dakatar da shi.
Ya tsaya tare da sosa hannunsa a cikin aljihun rigansa. Ta ce, "Ba wani abu ba ne ya kawo ni gidanka ba sai wannan yarinya, domin na zo ne na tafi da ita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Saboda ba zan taɓa yarda ka cutar da ita ba.
Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun maigidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.